Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku. Za mu tafi ne kai tsaye ga sharhi, wato comment da muka samu daga ainihin bakunan masu kallon Salinga TV a kan bidiyoyinmu. Mun tura bidiyo dangane da ainihin inda muke cewa ya zama dole a tantance ma'aikata a jihar Kaduna. Sannan kuma muka yi maganan cewa mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El Rufa'i, ya ji tsoron Allah, ya tausaya ma ainihin al'umma na Malali. To mun samu ainihin sharhi ƙwarai da gaske a bakunan mutane. Amma bari mu tafi jihar Kano, inda Alhaji Habibu da ke jihar Kano ya turo mana da ainihin sauti inda yake bayani da wato ra'ayin shi ke faɗa dangane da ainihin maganan tantance ma'aikata ko kuma rage ma'aikata. Daga bisani kuma ya yi magana akan al'umman Malali. To kai tsaye bari mu tafi ga sharhin da ya yi. Murya da za mu ji nan gaba na shi Alhaji Habibu ne daga ainihin Kano.
Admin Alhaji Salisu Umar Salinga, barka da ƙoƙari. Ni suna na Alhaji Habibu Sani daga jihar Kano. A Kaduna jiha ta ce, ku yi haƙuri, dole in sa baki a cikin al'amuranta. In ka ɗauke jihar Kano, ba inda nake alfahari da shi kamar Kaduna. Yallaɓai, zan dubi abubuwan da ka faɗa ta ɓangarori da yawa. Ɓangare na farko kamar haka: ma'aikata da ba ma'aikata ba da duk al'umma da shugabanni da talaka, kowa ya ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu ababan kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Kowa ya dinga zuwa aiki tsakaninsa da Allah, kuma ya dinga zuwa akan lokaci, yana tashi akan lokaci. Duk wanda ya saba wannan, Allah zai tambaye shi, domin dukiyar al'umma ake biyan sa. To game da ma'aikata kenan, kowa ya gyara, ba sai za a yi albashi ba, ko sai za a yi kora, ko sai za a yi verification, ko me dai kuke kiransa, ko ma dai menene, kowa ya gyara tsakaninsa da Allah. Wannan duk halin da muke ciki da wannan kuntata da su shugabannin suke mana, duk mu ma mun bar Allah ne, sai Allah ya bar mu da su. A abu na ɓangare na farko kenan da zan duba. Bangare na biyu kuma kan zo magana tsakiya, su barin ɗauko ta ƙarshe, magana wayanda suke Malali da mai girma ciyaman ike roƙon gwamnati da ta tausaya musu. Ni ina ganin da kun daina roƙon gwamnati, dan ba na jin in gwamnatin yan Rufa'i ana roƙonta ta ji, ko kuma ana gaya mata ta ji, ko ana ba ta shawara irin dai wa'annan na jin ƙai ta yi. Domin wannan ba tun yanzu aka soma ba, ita ma gwamnati sai an gaya mata dole, ko ta so ko kar ta so, ko ta ji daɗi ko kar ta ji daɗi, ko masoyanta su so ko masoyanta kar su so. Gwamnati ita ma da ba ta da imani cikakke, yawa ba imani gaba ɗaya ba, mutum musulmi ba ce bai da imani, amma imani iya karuwa iya raguwa, ba ta da cikakken imani. Domin duk wanda zai wannan abun da ka faɗa, mai girma ciyaman, ka ce wasu ba sa gani, wani shekarar su ta fi 40, wasu kaza, izo sabida ya wani abu itashe su, ka ce ba su da makoma, da gaske ya san da haka, to ba shi da cikakken imani, kuma wallahi sai Allah ya kuntata masa ranar alkiyama ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya rangwanta wa dukkanin shugaban da yake rangwanta al'ummarsa. To su san da wannan, su shugabanni dole ne a gaya musu, ko su ji daɗi ko kar su ji, ko masoyansu su ji daɗi ko masoyansu kar su ji daɗi. Wannan kenan. Abu na ƙarshe na uku da zamu duba kuma, maganar koran ma'aikatan, shi zamu duba yanzu insha Allah. Ranka ya daɗe, a matsayina na wanda Kaduna take jiha ta, game da maganar koran ma'aikatan nan, gaskiya ni a wajena, a tunanina, yana daɗa fito da rashin imani na su shugabanni, cikakken imani na su shugabanni da shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, Allah ya musa rama, shi mai girma El Rufai. A na farko dai, screening ɗin nan tun a tenuwarsa ta farko ake yin ta. In zan tuna, sai da aka yi malaman makaranta ga baki ɗaya su jaraba, wanda suka faɗa aka kore su. Daga sanda aka kore su zuwa yanzu, idan da wasu ma'aikatan bogen, to a gwamnatinsa kenan aka ɗauka. Kaga bai ci gaba da sa ido ba, laifinsa ne. Idan kuma ka zo ma'aikata ba sa zuwa aiki a kan kari, kai ma da laifinka, sai a bincike ka. Na ɗaya, kaga kenan wa'anda ya ba amana sun ci, sannan ka tarar da ma'aikata su ma ba sa zuwa aiki, su ma da laifin shugaba. Da haka za a iya a gyara matsalar ba tare da sai an kore su ba. Yauwa, Za a iya gyara matsalar, saboda a yanzu haɗarin da ake ciki na rage ma'aikata ya fi haɗarin cewa ba sa zuwa aiki ko kuma ba sa zuwa akan karin aiki. Kar ka manta cewa a yanzu duk arewacin Najeriya kusan babu jihar da tafi jihar Kaduna yanzu ta'addanci. Ana sace mutane. Yanzu haka ga ɗalibai a hannu, ya ce ko matarsa aka sace ba zai biya kuɗi ba, kuma abin ci gaba yake, kuma ya kasa ya bi hanyar da zai kwato su. Insecurity ya yi yawa a ƙasar, kuma kana so ka kori ma'aikata. Kai ko yanzu ko kuɗin sata ake ba mutum a yanzu ije ici da iyalinsa da danginsa, sama da mutum 20 suna ƙarƙashinsa, baya aikin ake bashi, ya rage al'umma wani abu, a bashi kada ya aikin ya fi a ce baya yin aikin. Shi yasa kullum su al'ummar Hausa suke da wani irin abu. Yanzu da ake ta kuka, shi El-Rufa'i yana ta rushe-rushe, nan kuma a jihar Kano ana ta gine-gine, su kuma masada suna ta ce ana ta gine-gine, amma ba a duban yawan da ake da su ake wannan gine-gine ake samun aikin yi. To so ni na rasa irin wace irin al'umma ce da mu. Gaskiya wannan abin da ake a jihar Kaduna ba daidai ba ne ba. Maganar yallaɓai, kun yi bincike, wasu ba sa zuwa aiki, wasu kuma ba sa zuwa a kan kari, da akwai, amma bai kai matsayin a zo a yi a ambaci dubunnai za a kore su ba. Wannan rashin imani ne, muna faɗa da babban murya wallahi. Ya kamata a ma daɗa ɗaukan ma'aikata. Duk faga kasuwanni nan da unguwanni ya rushe, sai titina ake, amma an kasa gina wa'yancan guraben a mayar da mutane. Ya kamata a yi karatun ta nutsu. Mai magana Alhaji Habibu Kano, PRO na wannan gida na Salinga TV. Wassalamu alaikum, a sha ruwa lafiya.
To madalla, mun ji bayani daga bakin Alhaji Habibu inda ya faɗi ra'ayin shi dangane da wannan mataki da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka na tantancewa da kuma rage ma'aikata, da kuma bayani da ya yi dangane da ainihin al'umma, musamman ma wanda aka rusa musu ainihin muhalli kuma ba wadata su ba ko kuma a ba su wa'insu. To kuma dai da menene, wannan ra'ayin mutane ne waɗanda suke da dama su faɗi ra'ayinsu wanda yake babu zagi ko kuma wani magana makamancin haka. To muna fata za a ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, kuma ana commenting akan ainihin videos ɗinmu. Salisu Umar Salinga nake cewa mu kasance lafiya.